Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin mutum 10 domin farfado da makarantun koyar da sana'o'i. Gwamnonin jam'iyyar PDP za su gudanar da taro domin tattauna halin da jam'iyyar take ciki. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Nasarawa ta dakatar da yajin aikin gargaɗi. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙungiyar NATO ta ce shugaba Erdogan na Turkiyya zai goyi bayan yunkurin Sweden na shiga ƙungiyar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata 23 ga watan Zulhijja shekara ta 1444 bayan hijira, daidai kenan da 11 ga watan Yuli na shekarar 2023 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Khadija Nasar. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin mutane 10 domin farfado da makarantun ba da horo da koyar da sana'o'i a faɗin jihar. Da yake kaddamar da kwamitin, kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata ya ce farfado da makarantun ba da horon ya zama wajibi don irin muhimmiyar rawar da suke takawa wajen samar da ci gaban tattalin arziki a cikin al'umma. A cikin wata sanarwa a ranar Litinin wadda ke ɗauke da sa hannun jami'in yada labarai Sanusi Kofar Na Isa, Ibrahim ya sake jaddada aniyar gwamnatin jihar wajen ganin ta cika duka alkawuran da ta ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓe. Kwamishinan ya kuma buƙaci kwamitin da ya tabbatar ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. A nan kuma gwamnatin tarayya ta buƙaci ɗan kwangilar da ke tafiyar da aikin layin dogo na Kano zuwa Maradi da ya duba yiwuwar amfani da injinan iskar gas maimakon injinan diesel ga layin dogon da sauran ayyuka domin sauƙin sarrafawa. Babbar sakatariya a ma'aikatar sufuri ta tarayya Dr. Magdalene Ajani ita ce ta buƙaci hakan a ranar Litinin a Abuja yayin da ta rattaba hannu kan yarjejeniyar a madadin da gwamnatin tarayya da kamfanin Mota Engil Nigeria Limited. Ta ce sayan injinan gas sabanin diesel zai fi kyau ga muhalli. Ajani ta ce yarjejeniyar ita ce dan kwangilar zai samar da kayayyaki da na'urorin kula da layin dogon na Kano zuwa Maradi. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya haramta ayyukan baban bola masu tsinto karafa a faɗin ƙananan hukumomi 27 na jihar. Gwamnan ya ɗauki wannan matakin ne don daƙile matsalolin kashe-kashe na baban bola da 'yan Boko Haram ke yi a waje-wajen ƙananan hukumomi, tare da hana satar kayayyakin mutane da ma na gwamnati. Da yake sanar da haramcin a ranar Litinin a birnin Maiduguri, Gwamna Zulum ya yi bayanin cewa baban bola sun yi ƙaurin suna wajen lalata kayayyakin gwamnati da na mutane masu zaman kansu a ƙananan hukumomin da ayyukan 'yan Boko Haram ya sanya al'ummar yankin suka yi hijira daga yankin. Gwamnatin jihar Borno ta ce za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro don ganin an bi umarnin haramcin da aka sanya, inda kuma ta ce duk wanda aka kama da karya dokar zai fuskanci hukunci mai tsanani. Dakarun Operation Safe Haven sun ce sun kwato bindigogi kirar AK-47 guda biyar da harsashi na gaske daga wasu mutane a karamar hukumar Mangu ta jihar Plateau. Kakakin rundunar Captain James Oya, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa ranar Litinin a Jos, ya ce kwamandan rundunar Mejo Abdulsalam Abubakar ya jagoranci dakarun da suka kai farmakin. Ya ce kwamandan ya mayar da sansanin rundunar na wani ɗan lokaci daga Jos zuwa Mangu, biyu bayan kashe-kashen da aka yi a unguwar Sabon Gari da ke yankin. A cewar sa, a yayin da suke aikin sun kwato bindigogi kirar AK-47 guda biyar, sai wasu guda 19 na musamman da sauran makamai daga wasu unguwanni biyu na yankin. To anan ma dai jami'an tsaro sun kama gungun wasu mutane masu satar mai a yankin Opuroza da ke masarautar Baramatu a yankin kudu maso yammacin jihar Delta. Al'amarin a cewar wani rahoto, babban jirgin ruwan yana ɗauke ne da sama da tan 150 na ɗanyen mai da aka sato daga tekun Escravos. Rundunar tsaron mai zaman kanta Epemupolo mallakin gwamnatin jihar ta kama jirgin ruwan ne da tawagar mutane 13 A yayin da suke tafiya cikin teku, sannan kuma suka miƙa shi ga jami'an rundunar tsaro ta sa kai ta JTF a jihar Delta. Da yake magana, kwamandan rundunar Rear Admiral Olusegun Ferreira, wanda ya jagoranci sauran manyan jami'an rundunar zuwa wajen da al'amarin ya faru, ya bayyana wa manema labarai cewa an gudanar da bincike a kai don gano masu aikata laifin. Idan muka dawo ɓangaren siyasa kuwa, shugabannin jam'iyyar APC na jihar Cross River sun yi watsi da raɗe-raɗin cewa akwai saɓani a cikin jam'iyyar. Shugaban jam'iyyar APC da kuma sakataren sa Alphonsus Oga shine ya bayyana haka a ranar Litinin Abuja, a yayin da yake zantawa da manema labarai a ƙarshen wata ganawar sirri da suka yi da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa. Oga ya ce babu ƙanshin gaskiya a cikin rahotannin da ake yadawa na cewa akwai saɓani a cikin jam'iyyar, musamman dangane da batun ɗage taronta na kwamitin zartarwa na ƙasa. Ya ce taron an yi shi ne domin tattauna batutuwan ci gaba da aka samu a jam'iyyar da ci gaban da za a samu a nan gaba. A yau ne ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP za ta yi taro a Abuja domin tattauna halin da jam'iyyar ke ciki da kuma ƙasa baki ɗaya. Kungiyar, a cikin wata sanarwa da babban daraktan ta CID Maduabum ya fitar a ranar Litinin, ta ce taron zai kuma fitar da tsare-tsare a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad. Ya ce taron, wanda shine na farko tun lokacin da aka zaɓi gwamna Muhammad da Siminalayi Fubara a matsayin shugaba da mataimakin shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar PDP a watan Yuni, zai gudana da ƙarfe 1 na rana. Mataimakin gwamnan jihar Lagos Obafemi Hamzat ya gabatar da wasu takardu a gaban kotun sauraron korafe-korafen zaɓen jihar a yunkurinsa na tabbatar da cike fom ɗin EC9 na hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Takardun da lauyan gwamnan da mataimakinsa, kwararren lauyan Najeriya Moix Banire, ya gabatar ta hannun shaidar su kuma jigo a jam'iyyar APC Food Oki. Fom ɗin na EC9 yana ɗauke da cikakken bayanansa a matsayinsa na ɗan takarar jam'iyyar da kuma rantsuwar da ya ɗauka yayin cike fom ɗin takara. Hamzat ya gabatar da waɗannan takardun ne yayin da aka dawo da ci gaba da sauraron ƙarar zaɓe a ranar Litinin a gaban alƙalan uku da suke sauraron ƙorafin zaɓen, inda ɗan takarar jam'iyyar Labour Gbadebo Rhodes Vivo yake kalubalantar nasarar gwamna Babajide Sanwo-Olu a zaɓen ranar 18 ga watan Maris da ta gabata. An dakatar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 da ƙungiyar likitoci ta ƙasa NMA reshen jihar Nasarawa take gudanarwa. Da yake ganawa da manema labarai bayan wata ganawar gaggawa da ta yi a Lafiya a ranar Litinin, shugaban reshen Dr. Peter Ata ya bayyana cewa sun ɗauki matakin dakatar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 5 ɗin ne domin rage raɗaɗin da al'ummar jihar suke fuskanta. Ya ƙara da cewa sun kuma dakatar da yajin aikin ne don baiwa gwamnatin jihar wa'adin makonni 2 don biya musu bukatunsu. Ata ya ce ƙungiyar ta umarci mambobinta da su koma bakin aiki a jihar ba tare da ɓata lokaci ba don ceto rayukan al'ummar jihar. Gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar daidaita dukkan hukumomin tattara kuɗaɗen shiga a Najeriya. Mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan harkokin kuɗaɗen shiga, Zacch Adedeji, ya tabbatar da hakan a ranar Litinin yayin da yake magana a gidan talabijin na Channels. Adedeji ya ce idan aka yi haka, yana mai tabbatar da cewa gwamnati za ta ribanya kuɗaɗen shigar da ƙasar nan ke samu a duk shekara, wanda a halin yanzu ya gaza kaiwa naira triliyan 15 ba tare da ƙara haraji ba. Ya ƙara da cewa Najeriya na da matsalar kuɗaɗen shiga, amma gwamnati mai ciya shirye take don tunkarar ƙalubalenta ta hanyar tsarin kasafin kuɗi da daidaita hanyoyin samun kuɗaɗen shiga ta hanyar amfani da fasaha. Tadi yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Sakatare janar na ƙungiyar tsaro ta NATO Jens Stoltenberg ya ce shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan zai goyi bayan yunkurin Sweden na shiga ƙungiyar ta NATO bayan shekara guda da ta dakatar da matakin saboda matsalar tsaro. Stoltenberg ya sanar a ranar Litinin cewa Erdogan ya amince da miƙa takardar neman zaman Sweden mamba ga Majalisar Dokokin Tarayya Turkiyya. Bayan tattaunawa a Lithuania tare da Erdogan da Prime Minister Sweden Ulf da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Stoltenberg ya ce Turkiyya ta amince za ta ci gaba da ɗaukar matakai na gaba.
Sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnatin tarayya ta ce a halin yanzu Najeriya ce ke da kashi 33 cikin 100 na yawan iskar gas a Afirka. Yayin da take bayyana hakan ta hannun hukumar kula da man fetur ta Najeriya, ta ƙara da cewa iskar gas a Najeriya na iya dawwama tsawon shekaru kusan 94. Babban jami'in hukumar Gbenga Komolafe shi ne ya bayyana hakan a Abuja a taron ƙungiyar tattalin arzikin makamashi ta Najeriya karo na 16 na shekara-shekara na ƙasa da ƙasa, mai taken sauyi da kuma gyara ga tattalin arzikin Afirka. Ya ce yana da mahimmanci a lura cewa man fetur da iskar gas za su ci gaba da tabbatar da tsaron makamashi ga ɗimbin al'ummar Najeriya da aka kiyasta kusan miliyan 200.
Za ku saurari labarin wasanni.
Sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Rudi Garcia, ya fito fili ya amince da ƙalubalen da ke gabansu idan har sai sun nemo wanda zai maye gurbin ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen. Yayin da ya rage saura wata guda a fara gasar Serie A, shugaban ƙungiyar Aurelio bai cimma matsaya da wakilan Osimhen ba game da tsawaita kwantaraginsa. An yi amanna cewa idan ɗan wasan ɗan Najeriya ya dawo atisaye a ranar 19 ga watan Yuli, za a sake duba batun yarjejeniyar, inda Garcia ke ƙoƙarin shawo kan ɗan wasan mai shekaru 24 da ya sadaukar da rayuwarsa a ƙungiyar.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A irin wannan rana ta 11 ga watan Yuli a shekara ta 1991, wani jirgin saman fasinja na ƙasar Canada DC-8 ɗauke da alhazai ya yi hatsari a filin jirgin sama na Jadda da ke ƙasar Saudiya, inda mutane 261 da ke cikin jirgin suka mutu. Jami'an kamfanin jirgin a Jadda sun ce ɗaya daga cikin injinan jirgin guda huɗu ya kama wuta jim kaɗan bayan tashinsa. Wannan dai shine karo na farko da mahajjata suka yi hatsarin jirgin sama zuwa Saudiya tun shekara ta 1979. A irin wannan rana ta 11 ga watan Yuli a shekarar 2006, an kai harin bama-bamai a cikin jirgin ƙasa na Mumbai, sama da mutane 200 ne suka mutu, kuma kimanin mutane 700 suka jikkata a wasu jerin hare-haren bama-bamai da aka kai kan jiragen ƙasa a birnin Mumbai. Har ila yau a irin wannan rana ta 11 ga watan Yuli a shekara ta 1804, wani fada tsakanin manyan 'yan siyasar Amurka guda biyu ya yi sanadin mutuwar wani mutum guda. Mai sauraro, da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, sai dai kafin mai sallama ga maimaicin kanun su. An ji cewa gwamnatin jihar Kano ta kafa kwamitin mutum 10 domin farfado da makarantun koyar da sana'o'i. Gwamnonin jam'iyyar PDP za su gudanar da taro domin tattauna halin da jam'iyyar take ciki. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen jihar Nasarawa ta dakatar da yajin aikin gargaɗi. A ƙetare kuwa, an ji cewa ƙungiyar NATO ta ce shugaba Erdogan na Turkiya zai goyi bayan yunkurin Sweden na shiga ƙungiyar. Karin maganar mu a yau Talata cewa yake jin labarin gwani ya fi ganin rago. A madadin Sandra Kaura da tattara labaran tsaf kamar yadda aka ji su, sai Nura Haruna Mudi ya dafa da fassara. Khadija ta Abdullahi Yahya ita ce ta sarrafa na'ura. Ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa ci gaba da kasancewa da Arewa.